Sabbin bayanai sun ƙara ɓulla a kan yadda aka alaƙanta tsohon ministan man fetur, Timipre Sylva, da ƙoƙarin juyin mulki. Rahotanni sun ce hukumomin tsaro a ƙasar nan da suka haɗa da DIA tare da EFCC da NFIU ne suka gano kuɗin da aka so amfani da su. Bayanai daga sojojin da ke hannun hukumomi sun alaƙanta tsohon gwamnan jihar Bayelsa, Timipre Sylva, da yunƙurin kifar da gwamnati. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Sabbin bayanai sun bayyana akan yadda jami'an DIA tare da haɗin gwiwar hukumar kula da mu'amalar kuɗi NFIU da EFCC suka yi aiki don gano kuɗin da aka so amfani da su wajen juyin mulki. Rahotanni sun nuna cewa binciken ya kai ga asusun tsohon gwamnan jihar Bayelsa kuma tsohon ƙaramin ministan man fetur, Chief Timipre Sylva. Jaridar The Sun ta wallafa cewa bayanai sun ce Timipre Sylva na daga cikin waɗanda ake zargi a gaba-gaba wajen ɗaukar nauyin shirin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yadda sojoji suka tona asirin Timipre Sylva. Rahoton ya ce majiyoyi sun bayyana cewa wasu jami'an soja da aka kama da hannu a shirin juyin mulkin ne suka tona asirin Timipre Sylva, wanda ya ƙi dawowa Najeriya daga ƙasar waje. DIA ta nemi taimakon EFCC da NFIU domin bibiyar asusun bankuna da mu'amalar kuɗi da ake zargi ana amfani da su a shirin juyin mulkin da ake kullawa. A cewar rahoton, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙi gaskata lamarin da fari sai da aka kawo masa hujjoji daga hukumomi uku, sannan ya yarda cewa an yi ƙoƙarin kifar da gwamnati. Wani babban jami'in tsaro ya tabbatar da cewa an gano wasu maƙudan kuɗi da aka ware domin sayen jiragen leƙen asiri domin samun bayanai, sannan an ƙara ware wasu kuɗin domin siyo makamai na zamani don aiwatar da juyin mulkin ba tare da amfani da sojoji da yawa ba. "Sharri aka yi min," a cewar Timipre Sylva. Tsohon gwamnan, wanda a yanzu yake ƙasar waje, ya bayyana sharri kawai ake masa, amma ba shi da hannu a wani yunƙuri na juyin mulki. A wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman, Chief Julius Bukoro, ya fitar, ya ce lamarin juyin mulkin duk ƙarya ce da wasu masu makirci suka ƙirƙiro domin lalata masa suna kafin zaɓen 2027. A kalamansa, wasu 'yan siyasa 'yan son kai ne suka ƙulla wannan sharri saboda suna ganin Sylva babban cikas ne ga burinsu. Ya tabbatar da cewa jami'an tsaro sun ziyarci gidan Sylva da ke Abuja, inda suka lalata kadarorinsa, amma ba su bayyana dalilin wannan farmaki ba. Ya ƙara da cewa Sylva ɗan dimokuraɗiyya ne na gaskiya wanda ya gina rayuwarsa a kan imani da tsarin dimokuraɗiyya tun daga shekarun 1990. Sojoji sun bi diddigin kuɗin juyin mulki. A baya kun ji cewa wasu rahotanni sun bayyana cewa rundunar soji ta fara bibiyar yadda wasu asusun banki suka karɓi maƙudan kuɗaɗe har adadin da ya kai naira biliyan 45 da ake shirin juyin mulki da su. An ce an bi diddigin hanyoyin kuɗin zuwa hukumar raya yankin Neja Delta, inda ake ci gaba da binciken ƙwaƙwaf domin samun ƙarin bayanai akan dalilin fitar da kuɗin. Hukumomin tsaro suna ci gaba da aiki, kuma ana sa ran za su bankaɗo ƙarin bayanai akan batun yunƙurin juyin mulkin da hukumomin tsaro suka ce babu shi da farko.